Dalailun yu'rafu biha al-mar'u bi annahu husnul khuluq. Malam ya ce su waɗannan manya-manyan ɗabi'u suna da waɗansu ababe da suke nuni a kansu. Yu'rafu biha al-mar'u bi annahu husnul khuluq, wanda da su ne ake gane mutum lallai shi ne kyakkyawan hali ne. Akwai waɗansu ababe da suke nuni wanda da su ne ake gane cewa mutum lallai yana da kyakkyawan hali. Malam ya ce yantazimuha an yuhibba al-muslima li ikhwanihi ma yuhibbu li nafsihi. Abin da ya tsara su waɗannan halaye ko alamomi shine ya zamo mutum musulmi yana so wa ‘yan uwansa abin da yake so wa ransa, wa yakrahu lahum ma yakrahu li nafsihi, ya zamo yana ƙyamata wa ‘yan uwansa abin da yake ƙyama wa kansa. Kenan kamar malam ya dunƙule wani ma'auni ne, wata alama ce na gane kyakkyawan hali, shine mutum musulmi ya zamo kyawawan abubuwan da yake so wa kansa to haka yake so wa ‘yan uwansa, ba wai shi kaɗai ya amfana da ya samu irin wannan abun wani ya rasa ba, a'a, yadda yake so wa kansa wannan abun haka yake so wa waninsa. Ya zamo duk abin da mutum yake ƙi wa ransa, yadda yake ƙi wa ransa haka yake ƙin wannan abun ya samu ga waninsa. Malam ya ce ƙala Yusuf bin Asbat, babban malami Yusuf bin Asbat ya ce alamatu husnul khuluq asharu khisal, alamomi na kyawawan hali waɗansu sifofi ne guda 10. Ga wasu abubuwa guda 10 da malam zai lissafo mana, wanda idan mutum ya gansu to alama ce na cikan kyakkyawan hali. Al'awwal, abu na farko shine ƙillatul khilaf, ƙarancin saɓani. Kar a samu mutum mai yawan saɓani ne da mutane a cikin mu'amalarsa da jama'a, kullum shi mai saɓa musu ne, kullum duk abin da ya zo sai ya saɓa musu ta fuskar mu'amala. To duk mutum mai yawan saɓawa mutane to alama ce na ba shi da kyakkyawan hali. Amma a samu ƙarancin saɓa wa mutane, to wannan ƙarancin saɓani tsakaninsa da mutane, to wannan alama ce ne yana da kyakkyawan hali. Abu na biyu malam ya ce husnul insaf. Ban san ya zan fassara insafi da Hausa ba. Shi insafi wani abu ne wanda yake irin yanayin da zaka hukunta mutum cikin mu'amala, ina fata an fahimta, wanda cikin yadda zaka hukunta shi ya zamo akwai rangwame, shine insafi. Yana kama da adalci ko ba adalci ba ne shi, ina fata an fahimta. Yana kama da rangwame ko ba rangwame ba ne, shine insafi. To shi babu shi a ni to ban sani ba dai, wala Allah da akwai wani gwanin Hausa zai iya fassara mana shi da Hausa, ina fata an fahimta. Eh to yana kama da uzuri, amma ko ba shi ne uzurin ba, domin shi uzuri zai zo ma. Shi ne insafi. Insafi wani abu ne wanda yake kama da a ce yin adalci, ina fata an fahimta. To mutum ya zama yana husnul insaf, yana da kyakkyawan hukunta mutum, ba shi matsayi a wajensa, na babban mutum ne ko ƙarami, mai gaskiya ko marar gaskiya, yana da ƙima ko ba shi da ƙima, ina fata an fahimta. To yana kyautatawa wajen wannan. Abu na uku, wa tarku talabul atharat, shine mutum ya zamo mai gujewa neman inda wani ya gaza, ina fata an fahimta. Ya zamo baya neman yaya za a yi ya gano inda wane ya zame, ina fata an fahimta. Duk mutumin da yake neman wani ya zame, ya goce, ya sauka daga daidai, to wannan alama ce na rashin, na cewa shi ba mai kyakkyawan hali ba ne.
Shi yasa kar ka yadda ka zama mai bibiyan ya za a yi ka gano laifin wani ko kuskuren wani. Hakan ya nuna kai ba mutumin kirki ba ne, baka da kyakkyawan hali. Ina fata an fahimta. Abu na huɗu, malam ya ce wa tahsinu ma yabdu min as-sayyi'at, da kyautata abin da ya bayyana daga waɗansu munanan ayyuka. Mutum idan wani mummunan aikinsa ta bayyana a gare ka, to ka yi ƙoƙarin ka kyautata su. Kenan ka ɗauka wannan ajizanci ne sa ya je yi wannan abu. Kenan kar ka munana abu, kar ka munana abu, ka kyautata shi. Abu na biyar, waltimasul ma'abira, nemawa ɗan uwanka uzuri. In yayi abu ka nema masa uzuri, ka ɗauka cewa wannan abun wani abu ne ya kai shi ga yin haka, ba san ransa ba ne. Ina fata an fahimta. Idan mutum, musamman mutumin da kuke zaune da shi, bai saba yi maka abu ba, sai ya yi maka wani abu ba daidai ba, to ka nema masa uzuri akan, ka masa uzuri, ka nema masa uzurin cewa wannan abun ba da gangan ya maka ba. Da zai maka yana cikin hayyacinsa ya maka wani abu na ba daidai ba, amma tare da hakan ka ɗauka cewa kuskure ne yasa ya haka. Sai dai in ya ci gaba da yi, to wannan kuma kaga dole yanzu ka ɗauka dole zuciyanka yanzu ta baka cewa wannan abin da yake yi yana yi ne bisa ganganci, to kuma kar ka bar shi ya ci gaba da yi, domin in ya tunda ya maka ɗaya, ya maka biyu, ya maka uku, to in baka nuna masa wannan abin ba daidai ba ne, to gobe kuma zai yi ma wani ma. Kenan waɗanda zai riƙa musu wannan abin za su yi ne, za su yawaita. To dan kuma yan uwantaka na musulunci, saboda maimaituwan abin, to sai ka nuna masa kuskuren abin da yake aikatawa, amma bai saba maka ba sai ya maka, a ka ɗauka ka masa, ka nema masa mafita, ka nema masa uzuri. Abu na shida, wa ihtimalul adha, shine jurewa cutarwa. Mutum kana tafiya sha ka ɗebo kana da abin hawanka, kawai sai zo ya gifta maka, to kar ka zage shi. Ko dai in za ka iya masa nasiha ka yi, in ba za ka iya ba ka ƙyale shi. Kawai kana tafiya sha wani yana zuwa da damuna kawai ya shiga ruwa da abin hawansa kawai ya watsa maka, kar ka ruga masa ashar, ka daure mu wannan abu, ihtimalul aza. Ina fata an fahimta. To ana so mutum, daga cikin yadda ake gane mutum yana da kyakkyawan hali shine ya zama yana iya jurewa cutarwa. Baka je baka gani ba, mutum ya je ya kiro magana ya jefa maka, to ka yi haƙuri ka daure wannan abu. Sai dai shi ma kamar da muka faɗa akan wancan, in yayi ta maimaituwa, to kuma da buƙatan ka nuna masa ya gane wannan abin da yake ba daidai ba ne. Kenan ya kamata ka in ta kai ga ka tsayar masa ma ka tsayar masa, amma za ka tsayar masa ne don saboda kana so ya gyara, ba don huce haushi ba. Ina fata an fahimta. Akwai wanda lokacin da in aka yi masa abu zai tsayar ma wanda ya masa ne saboda ya huce haushi ko ramuko. To ba da wannan manufan ba. Manufan da za ka tsayar masa shine saboda kar ya ci gaba da wannan mugun halin. In kai ka jure, wani ba zai jure ba. Ina fata an fahimta. In kai ya maka kayi shiru ka rufa masa asiri, in yayi a gaban wani, a in ya je ma wani kuma abin da ya ɓaci, to a lokacin sai ka nuna masa a ga yadda abin yake. Abu na bakwai, wa ruju'u bil malamati ala nafsi. Idan abu ya faru, ka fara dawo da zargin ga kanka. Ina fata an fahimta. Kana zaune da mutane lafiya, rana tsaka sai suka fara adawa da kai, to kar ka fara tunanin hassada ne suke maka, ƙiyayya ne, kaza ne. A'a, Ka fara zargin kanka tukunna. Mutanen nan muna zaune da su lafiya, wani muna zaune da shi lafiya, muna mu'amala kaza lafiya kalau da mutuntawa da girmamawa, yanzu ga yadda ya koma, me nake yi? Ka fara zama tukunna ka zargi cewa duk yadda aka yi ni ne nake da wani mummunan hali, ni na saba na kauce wa daidai, shi yasa har wane yanzu ya ƙi ni, shi yasa su wane suke adawa da ni, shi yasa su wane suke fito na fito da ni. Ina fata an fahimta. Ka dawo da zargi tukunna zuwa kanka. Idan ka auna ne ta ko ta ina, ka kalli mu'amaloli da kuma jama'a, ka kalli sauran waɗanda kake mu'amalolin da su, ka dubi kaza, ka dubi kaza. Idan ka fahimci a bisa ga tsari na shari'a da al'ada da zamantakewa da sauransu, sai ka ga to ai kai baka da wani abu wanda ya kai mutum ya maka wannan. To a lokacin ne kuma sai ka koma ta kansa, shi kuma ka nuna masa abin da yake ba daidai ba ne, abin da yasa yake maka kaza, me yasa yake maka kaza. Saboda yanzu kai ka kalli gefe da gefe, wala Allah har ma ka tattauna da waɗansu cewa wani da Allah ina so ka ji tsoron Allah, ka faɗa min waye ne a cikin mu'amaloli na, da Allah ka faɗa min me ka fahimta a kaina. Duk in ka bi irin waɗannan abubuwan sai ya zama babu wani abu da ya bayyana maka da a ƙashin kanka da abin da mutane suka faɗa a kanka wanda ya kai ga ya kamata a yi maka wannan mummunan mu'amala da waɗansu abokanka ko abokan mu'amalanka suke maka. To a lokacin ne sai ka ga cewa to yanzu su ne suke da matsala. Ina fata an fahimta. Amma daga lokacin da mutane suke adawa da kai, suke fito na fito da kai, suka juya maka baya, kuma ka fara tunanin kiyayya suke maka, hasada suke maka, a to wannan rashin kai din ne baka da mu'amala mai kyau. Ina fata an fahimta. Kai ne baka da hali mai kyau. Ka fara zargin kanka tukunna. Abu na takwas, wa tafarrudu bi ma'rifati uyubi nafsihi duna ghairihi, shine mutum ya fara ɗayantuwa da sanin aibin kansa kafin ya fara kallon aibin wani. Misali, kai ne kake karatu ko ana karatu kana saurara, sai aka zo ana magana akan ƙarya. Kar ka fara tuna wane shine mai ƙarya ko maƙaryaci. A ka fara duba kanka tukunna. Kai a matsayinka na mutum yanzu a cikin aibinka akwai ƙarya? Kakan faɗi ba daidai ba? In ana magana akan munafunci, kar ka kalli wani, ka fara juyo da abin kanka. Me munafunci? Menene alamomin munafunci? Suna tare da kai ko ba sa tare da kai? Girman kai, me girman kai? Ya ake gane alamar mutum yana girman kai? Akwai wannan tare da kai ko babu? Annamimanci, makirci, gulma, gutsuri-tsoma, jita-jita, duk waɗannan abubuwan ka fara shagaltuwa wajen sanin aibin da kake da shi a cikin waɗannan miyagun halaye, rowa, ƙyashi, wanne ne kai kake da shi? Ba kallon a'a, in ana magana akan rowa ko ƙyashi ko hassada ko mugunta ko jiji da kai ko girman kai ko munafunci ko annamimanci ko makirci ko kaza ko yaudara ko ha'inci, kar ka fara kallon wane da wane da wane da wane. A fara kallon kanka. Shine mutum ya fara ɗayantuwa wajen sanin aibin kansa kafin duba aibin wani. Abu na tara, wa talaqatul wajhi lis-saghiri wal kabir, sai sakin fuska ga yaro da babba. Daga cikin alamomi ya zama mai sakin fuska wa babba da yaro. Kar ka zamo sakin fuskanka sai ga babba, amma yaro tsoron baya in ya ganka ma gabansa faɗuwa yake saboda tsaban tsanani da ɗaura fuska. Kar ka zamo kai za ka iya sake wa yaro fuska amma ba za ka yi wa babba ba. Kar ka zamo za ka sake wa mace fuska ba za ka sake wa namiji ba. Kar ka zamo za ka sake wa mai kuɗi fuska ba za ka sake wa talaka ɗan uwanka ba. Kar ka zamo za ka sake wa gama gari fuska ba za ka sake wa malami ko ɗalibi mai da'awa ɗan uwanka ba. Ina fata an fahimta. A ka zamo sakin fuskanka ga babba da yaro.
Shugaba da wanda ake shugabanta, mai kuɗi da talaka, da kowa a matsayinsa na musulmi ya zamo kana masa sakin fuska. To alama ce na kana da kyakkyawan hali. Abu na 10, malam ya ce wa lutful kalami liman dunahu wa man fawqahu. Tausasa magana ga wanda yake ƙasa da shi da wanda yake sama da shi. Alaman kana da kyakkyawan hali, na ƙasa da kai ko a shekaru ko a matsayi ko a kuɗi ko a ilimi, in za ka yi magana da shi ka tausasa masa. Wanda yake sama da kai ta fuskan kuɗi ko ilimi ko shugabanci ko kaza, shi ma in za ka yi magana da shi ka tausasa masa kalma. In ka zama haka, ka haɗa waɗannan ababe guda 10, to alamomi ne suka tabbatar da cewa kai mai kyakkyawan hali ne. Gwargwadon yadda ka rasa su, gwargwadon yadda halinka yake ƙasa. Gwargwadon yadda ka cika su, gwargwadon yadda halinka yake ɗaukaka. Shi yasa ya kun gana ce musu makarimul akhlaq, halaye ɗabi'u na girma. Don haka mutum yana samun girma da ɗaukaka da matsayi ne gwargwadon sifantuwansa da su da kamalansu. Mutum yana samun ƙasƙanci da faɗuwa da zamowa marar ƙima gwargwadon yadda ya rasa su. Ina fata an gane. Malam ya ce wa jama'a ba'dul ulama alamatu husnul khulqi. Sashin malamai sun tattara alamomi na kyakkyawan hali. Faƙala, malamin da ya wannan aiki sai ya ce inna husnul khuluq, lallai kyakkyawan hali, huwa an yakuna kathiral haya'i, shine mutum ya zama mai yawan kunya. Mai yawan kunya. Wanda ya zama mai yawan kunya, to akwai abubuwa da yawa a rayuwa da ba zai yi ba. Mai yawan kunya ba zai yi yin ƙarya ba, domin ƙarya tana tozarta mutum. In kai ƙarya yau, kai gobe, kai jibi, kai ƙarya a can, kai a can, to wata rana a cikinsu sai wata ta yi ne, kai ta fashe. So yin ƙarya rashin kunya ne. Ina fata an fahimta. Sannan sakin baki, mutum ya faɗa abin da ransa yake so, rashin kunya ne. Mutum ya aikata duk abin da ya bayyana gare shi, rashin kunya ne. Don haka daga cikin ababen da malamai suka dunkula suka ce mutumin da yake da kyakkyawan hali to yakan zamo mai yawan kunya. Kuma kunya takan sa a yi maka abu ma tun da kai aka yi wa sai ka yi haƙuri. Qalilul adha, mutum mai kunya, ai mutum mai kyakkyawan hali za ka tarar da shi yana da ƙarancin abu na cutarwa. Ababen da suke cutar da jama'a ta fuskan furuci, ta fuskan aiki, to mai kyakkyawan hali za ka ga nashi sun karanta, ‘yan kaɗan ne. Yanzu wanda zai zo ya kunna sautin rediyo a cikin jama'a ko a gidan haya ko a shago ko wani abu ya cika wa mutane kunne, kaga ai ba da hali mai kyau ne. Munin halinsa ya sa ya yi haka, domin wannan abin cutarwa ne. Tsakan dare mutane suna bacci ka sa musu ko wa'azi ne ko ƙira'a, cutarwa ne. Ana mota mutane sun shiga mota suna so wannan yana tare da wannan su za su ɗan tattauna wani abu kafin su je da za su je, kai kuma ka ƙure rediyon mota, wannan cutarwa ne. Ƙazafi da za ka yi wa mutum na magana cutarwa ne. Aibata shi da za ka yi cutarwa ne. Ɗaukan magana daga wancan ka kai ma wancan, Ka haɗa tsakanin mutane cutarwa ne. Haka nan shi abin da ya shafi dukiyansu, lafiyansu, duk abin da za ka yi ya cutar da su da zubar da wani abu mai ɓata da dai mai hatsari, abin kyama akan hanyarsu, duk wannan cutarwa ne. To mutum wanda yake mai kyakkyawan hali, da ka tarar da a cikin ɗabi'unsa abin da yake iya yi ya iya cutar da mutane, to da ka ga sun zama kaɗan ne. Mafi yawan rayuwarsa za ka ga amfanarwa ne, ko kuwa dai in bai amfanar ba bai cutar ba. Amma duk wanda ka ga cutarwa ya yi yawa ga al'umma, to ba shi da hali mai kyau. Kathiru salahi, mutum mai kyakkyawan hali shine wanda yake yawaita kyautatawa. Da yawa abubuwan da za ka ga yana yi wa jama'a, rayuwarsa a cikin al'umma da mu'amalarsa, za ka ga islahi yake kawowa. In wa'azi zai yi ko karantarwa, to ababen da ya fi mai da hankali wajen isarwa ga mutane shine abin da zai kyautata musu zuciyarsu da rayuwarsu. Idan kasuwanci yake yi ma, za ka ga a harkar kasuwancinsa abin da ya fi mai da hankali da tsarin yadda yake shine kyautata jama'a. Zirga-zirgarsa a rayuwarsa za ka ga duka sai ka ga akwai me, akwai islahi, akwai kyautata tsakanin mutane. Saduqul lisani, mai kyakkyawan hali shine wanda yake da gaskiyan harshe. Akan ya faɗi ƙarya gara ya zauna shiru, ya fi masa kwanciyar hankali. Amma duk wanda za ka ga ba zai iya shiru ba don a ce bai rasa abin da zai faɗa gara ya ƙarya, to ba shi da hali mai kyau, mutumin banza ne, kaskantacce ne. Mai hali mai kyau shine wanda ya zama mai gaskiyan harshe. Qalilul kalami, mai ƙarancin magana. Duk wanda ka ga ya cika surutu, to ba mutum ba babban mutum ba ne, ƙaramin mutum ne. Babban mutum shi kalaman kalmominsa takaitattu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wani malami da wani sahabi da yake sifanta shi ya ce shi maza sallama mutum ne mai yawan magana ko mai yawan shiru. Yaya ne mai yawan magana kuma yaya ne mai yawan shiru? Suka ce idan buƙata ta taso na magana, to in aka zauna a majalisi kowa sai dai ya shiru kawai, amma shi kaɗai shine mai magana har a tashi. Amma lokacin da babu wani abu mai muhimmanci da za a isar, to in aka zauna a majalisin ba wanda yake taɗi da kowa. Kowa in ya zo kawai ya sallama ya nemi waje ya zauna shikenan, wannan ya zo ya sallama ya zauna shikenan, in ya sallama kawai an amsa masa har a tashi, ba wanda za ka ji wata magana saboda babu wata magana mai fa'ida. Kaga ba irin majalisun mu ba yau. Ba a yi waje a haɗa a majalisa babu abin faɗa, a wadai yi ba, ko gulma ne ya an ƙirƙiro, kuma gulman ko ƙazafi za a yi wa mutum a gulman, ba maganar laifin da yake ba za a faɗa ba, ƙari za a yi a faɗa abubuwa da yawa wanda ba halinsa ba ne. To mutum mai kyakkyawan hali shi yana da ƙarancin magana, amma duk wanda ka gan shi ya cika surutu, ya tara yayin nan ya tara wannan, wani fa ko hanya tafiya kake ka nuna masa kana sauri ya tsare ka, aƙalla in ba ka yi da gaske ba sai ya ɓata maka awa ɗaya, kuma gobe ma da za ku haɗu sai ya sake ɓata maka wannan awa ɗaya. Kuma wala Allah shi ma fa ana jiransa ne, amma saboda tsabar son magana, kabiri sarkin abin nan aikin kenan aku. To mai kyakkyawan hali ba da yawan magana. Kathirul amal, mai kyakkyawan hali shine mai yawan aiki, kuma yana daga cikin ma yadda ake manya-manyan ababen da ake so mutum ya sifanta da su, ko da a cikin ayyuka ne na alkhairi, ana so aikin ka yafi maganan ka yawa. Amma duk abin da za ka yi sai an ka faɗa kafin aiwatar, ina ka samu damuwa, ka samu damuwa. A addini ne, a cikin hidiman addini ne za ka yi abu, a'a, a cikin abubuwa guda 10 da ka tsara kake so ka aiwatar, to wala Allah in akwai wanda za a ji daga bakinka kafin a ga aikin, Ba su wuce guda biyu ba ko uku, amma bakwai daga ciki kawai sai dai a ga an aiwatar. Kana so za ka canza kafet ɗin wani masallaci, masallaci kaza ka fahimci wayarin ɗinsu ya lalace, masallaci kaza kana ganin bayan gida ne, makaranta kaza albashin malamai yayi kaɗan kana so da a ƙara, makaranta kaza ba su da kujerun zama, anguwa kaza suna da matsalar hanya, waje kaza suna da matsalar ruwa, kaza kaza. Ka tara abubuwa ga su nan guda 10 masu muhimmanci. To ko da tsautsayi zai sa a ji wasu daga cikin ayyukan nan da ka tsara kake so ka yi a bakinka, to kar su wuce biyu ko uku, amma kawai sai dai a ga aikin. Amma kaga ko da a tafiyar addini ne, sai kaga wai duk aikin da za a yi sai kowa ya san ana so za a yi aiki kaza. A ina tafiya ba an samu matsala, ba a samu kyakkyawan tsari da shugabanci a cikin tafiyan ba. Amma kai hatta ma mu a masallaci sai su zo ko su ga an zo an yi wani aikin, a waɗin wasu ayyuka, an fita an zo an yi sallar asuba, an fita kafin azhar kawai sai a zo a ga masallacin kamar ba shi ba ne. Yaushe aka zo aka sa fankokin nan, yaushe aka koyayen wutan nan, kai kaga har an yi fenti, yaushe aka yi wannan abin, ba tare da su kansu ma mu an ce musu muna so za mu yi kaza ba. A'a, ya zamo kai a matsayinka na shugaba kana da waɗansu tsari na ƙasa wanda har da iya generating ɗin kuɗi da kayan aiki, sai dai kawai mutane su zo su ga an yi aiki. To aikin ku ya zama ya fi maganar ku yawa. Ina fata an fahimta. Amma maganganu yayi yawa ga mutum a ƙashin kansa ko a ga wanda yake shugaban jagorantar mutane, maganarsa ya zama ya fi aiki yawa, an samu damuwa. To kullum a ƙashin kanka aikin ka yafi yawa. Kana son za ka sayi, za ka yi ɗinki kala kaza, kana son mashin, kana son za ka yi abu kaza a gidanka, kana son kaza, kana son kaza. To kar a ji furucin waɗannan abubuwan, zan canja waya, zan canja kaza, kar a ji furucin wannan. A kawai sai dai a riƙa ganin ka, wani ka canja waya ne, a wallahi Allah ya ni'imta ni da ita. Wani yaushe ka sai mota, wallahi Allah ne ya buɗa mun ka ganta. Ka daɗe da planning ɗin sayan motar, ka daɗe da planning ɗin canja wayar, ka daɗe da planning ɗin ɗinka riga iri kaza, ka daɗe da planning ɗin yin abu kaza, amma mutane ba su ji ba, sai dai su ganka da shi. Ina fata an fahimta. To mutum aikinsa ya zama ya fi abin nan ɗinsa. Ina so riƙa yin azumin Litinin da Alhamis ɗin nan, ina so ni ma in ɗin wallahi akwai abin da nake so in tsara wa kaina, in ai sallar asuba in zauna sai rana ta fito. A'a, bawan Allah, aikin ya fi maganar. Qalilul zalal, mai ƙarancin zamewa, samun zamiya, zamiya daga daidai, to na kai zama ya karanta. A mafi yawan abin da zai bayyana a gare ka na abin da za ka aikata ko ka faɗa, a samu akan daidai yake. In da a samu abin da ya zame ya kauce, to ya zama ɗan kaɗan ne a rayuwanka, cikin maganganunka da mu'amalanka. Ina fata an fahimta. Amma idan ya zamo zamiyar mutum ya yi yawa, to akwai rashin kyakkyawan ɗabi'a, akwai rashin kyakkyawan hali. Domin yawan zamiyar ai mutane za su riƙa gani, to wasu suna gani za su riƙa ganin ƙimar ka. Duk abin da zai sa ƙiman ka yayi ƙasa, to ai shine mummunan halin. Duk abin da zai sa ƙiman ka ya ɗaukaka shine kyakkyawan hali. Ina fata an fahimta. Qalilul fadul, mai ƙarancin fifita kai. Kullum kai ka fifita kanka, kullum ka fifita kanka, a za a samu damuwa, za a samu damuwa. Kullum ka riƙa fifita kanka akan komai, kai kana ganin kai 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 ne, kai ka fi kowa cancanta, kai ka fi kowa cancanta. Yanzu me yasa yawanci muke ganin shugabanninmu kaskantattun mutane? Saboda suna fifita kansu. Dan albashin da za a ba wa mutum ya yi aiki wata guda, ƙarshen wata ɗan 50,000, 60, 70 ya gagara, amma su duk rana ba gaira ba dalili ba sa ci dubu ɗarurruka. Kaga yana kallon su kaskantattu. Kana shugaba ya zama duk wani ɗan abu da ya zo sai ka fara tunawa da kanka kafin ka tuna da wani, to za ka zama kaskantacce. To ka zama mai ƙarancin fifita kai. Barran, sannan ka zama mutum wanda yake mai yawan kyauta. Kar ka zama mutum marowaci.
Ko barran ya ɗauki ɗaya ɓangaren, tunda ya kawo ta a dunkule. Barran yana zai ɗauki ma'anan kyauta, barran zai ɗauki ma'anan biyayya wa iyaye, ina fata an fahimta. Barran zai ɗauki ma'anan nagarta, ayyukan alkhairi. Wasulan, sannan ka zama mai sadarwa. Kenan dukkanin wani abu da ake so a sadar da shi na alkhairi, to ka zama mai sadarwa ba mai yankewa ba. Zumunci ya shiga ciki, zumunci na jini, zumunci na zamantakewa ya shiga ciki, alaƙa kyakkyawa da take tsakanin mutane da kaza da kaza. To ka zamo kai kullum mai sadarwa ne ba mai rabawa ba, tsakanin kai da wani da kuma wani da wani. Ina fata an fahimta. Ka zama mai sadarwa ne da alkhairi. Wa quran, ka zama kuma mai nutsuwa. A riƙa sa a ganka da nutsuwa cikin ko tafiya kake yi, a fahimci akwai nutsuwa tare da kai. Amma mun san fa nutsuwa a tafiya baya nufin ka riƙa tafiya lakaf lakaf lakaf. A ai mun karanta baya ma ko? A ba haka ake ayo na da ai ka zama abin nan menene langabuwa a wanda irin wannan ba kuma a ganka fit ta yadda kowa ganka kalau kuwa. A ana so a ga nutsuwa tare da kai ta yadda duk abin da kake yi ana fahimtar ka san abin da kake yi. Ina fata an fahimta. A samu waƙar tare da kai. Saburan, mai yawan haƙuri. Ana son mutum ya zama mai yawan haƙuri kafin ya zama mai kyakkyawan hali. Duk mutumin da ya zama da an taɓa shi rina ne shi, taɓawa kaɗan kafin ma ya gama jin me ya sa har ya mai da martani. A mutum ya zama mai haƙuri. Sai dai haƙuri ana yin sa ne akan abin da ya shafe ka, amma idan abin da ya shafi addini ya yi shiru a kansa ko ba sunan shi haƙuri ba. Ina fata an fahimta. Wannan ba haƙuri ba ne. Daban addini wajibi ne ka nuna fushinka in an taɓa addini, amma in kai ne aka taɓa to ka zama mai haƙuri a wannan. Shakuran, ka zama mai godiya. Duk ni'imar da Allah ta'ala ya maka ka nuna godiya a aikace. Idan wani ya kyautata maka a aikace ka nuna masa ka ji daɗin abin da ya maka. Man la yashkurun nas la yashkurullah. Duk wanda baya godiya wa mutane ba zai gode wa Allah ba. Ina fata an fahimta. To ka zama mai godiya. Idan mutum ya taɓa maka alkhairi sau ɗaya, to komai daren daɗewa kar ka zo ka yi musun wannan alkhairin, kar ka zama mai butulci. Yana cikin ɗabi'un da mutane da yawa suke da shi a yau, manta alkhairi, saboda suna ganin yanzu su sun wuce wannan matakin, ko suna ganin sun samu wani wanda ya musu abin da ya fi naka, sun manta lokacin da ka musu ba samu wanda ya maka kamar shi ba. To mutum ya zama mai godiya. Radiyan, ya zama yardajje. Na fata an fahimta. Ka yi ƙoƙari a cikin mu'amalanka ya zamo mutane su yarda da kai a wajen mu'amala, cewa kai ba mutum ba ne wanda yake abin ƙi cikin abin da za ka faɗa na magana ko abin da za a baka na amana ko wani abu mai kama da haka. A ka yi ƙoƙari ka zamo ne yardajje, Allah ya yarda da kai, mutane ma su yi ne su yarda da kai. Kenan kar a samu cin amana da ha'inci da wani abu mai kama da haka tare da kai. Haliman, ka zama mai juriya, kenan haƙuri wanda yake na dauriya. A yi ka haɗiye, a sake ka haɗiye, a sake maka ka haɗiye. Rafiƙan, ka zama mai sauƙi, kar ka zama mai tsanani. Duk lokacin da kaga Allah madaukakin sarki ya maka kyauta da rifqu a cikin mu'amalanka, to alama ce na Allah yana nufin ka da alkhairi. Duk lokacin da kaga Allah ya jarabce ka da hali na tsanani, to ka shiga bala'i. To ka zama mutum mai sauƙi. Ai kun ga mun karanta a cikin hadisi ko Idan Allah Maɗaukakin sarki yana nufin alkhairi da mutanen gida, sai ya sanya musu ne sauƙi, ya sanya musu arrifqa. Abu na gaba malam ya ce afifan, mutum ya zama mai kamewa, ka zama mai kamewa ta fuskan duk abin da za ka ci ko ka sha ko ka mallaka, ka zama mai kamewa. Idan mutum ya zama bashi da kamewa, to har sai ya ci haram, sai ya yi zalunci, kuma sai ya zama mutumin banza wanda mutane suke kyamansa, suke gudunsa. Shafiƙan, ka zama mai tausayi, kar ka zama mugu. Ana son hali na shafaƙa, mutum ya zama mai tausayi ta yadda idan ka ga wani a cikin wani hali na tsanani, za ka iya yin duk abin da za ka yi domin ka taimaka masa ya samu mafita akan wannan abu. La la'anan, kada mutum ya zama mai tsinuwa. Ba a son mutum ya zama mai tsinuwa. Motsi ka ka tsine wa mutum abu kaza, ka yi tsinuwa, ka yi zagi, duk da akwai ya kawo zagi daban. Wala sabbaban, kar ka zama mutum mai yawan zagi. Wala namaman, kar mutum ya zama mai annamimanci. Annamimanci shine yawo da magana, ka zo ka ji daga wannan, ka je ka ji daga wancan, ka ɗauki na wannan ka ba ma wancan, ka ɗauko na wancan ka faɗa ma wancan. Annamimanci kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya hana bayinsa yin mu'amala da mutumin da yake annamimi. To kada mutum ya zama mai annamimanci. Ka ji magana a wajen wannan, ka ɗauka ka je ka faɗa ma wancan, ka ji na wancan ka zo ka faɗa ma wannan, sai ka hayata da yaƙi. Da haka ba a son annamimanci. Wala mughtaban, sannan mai kyakkyawan hali baya zamowa mutum mai giba, mai cin naman mutane, wanda zai zauna yana faɗan laifuffukan mutane a bayan idonsu. Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Allah ya ce al-ghibatu ashaddu min az-zina, giba ta fi zina tsanani. Shine ka je ka zauna kana faɗan laifin wani a bayan idonsa, kana tattauna aibinsa. Ina fata an fahimta. To mutumin mai kyakkyawan hali baya giba. Wala ajulan, sannan mai kyakkyawan hali baya zamawa mai gaggawa. Gaggawa na ɗaukan mataki ba tare da bincike ba. Ana zuwa aka faɗa maka magana akan mutum, baka yi bincike akai ba, kawai sai ka yadda. Ka yi gaggawa. Kana ganin mutum ya wurƙa ta wani waje, kawai sai ka masa hukunci. To ba a son gaggawa. Wala haqudan, mai kyakkyawan hali baya mutum ne wanda yake mai ƙulla mutane ba, mai hikidu, ka ƙulla mutane da ƙyashi a zuciya. Sannan wala bakhilan, mai kyakkyawan hali ba marowaci ba ne. Duk wanda ya zama marowaci to halinsa ba shi da kyau, bai zama marowaci ba sai da ya muna hali. Ina fata an fahimta. Ba haka mai kyakkyawan hali baya ruwa. Duk abin da Allah ya bashi yana iya ƙoƙarinsa wajen shi ma ya ga wani ya amfana da shi, ko ta fuskan hali kenan kyauta wanda yake ma'anawi. Allah ya baka ilimi, ka amfanar da ilimin da Allah ya baka. Haka nan ta fuskan abu na zahiri, Allah ya baka dukiya, ka zama mai bayarwa a cikin dukiyar da Allah ya baka. Wala hasudan, mai kyakkyawan hali baya hasada. Allah ya ba mu wani wata ni'ima, kai ka ji a zuciyanka ya aka yi wani ya samu wannan abu, Ka ji ai da kai ka samu, ko kuma ina ma da abun ya lalace kowa ya rasa. Bakar hasada kenan. Eh, yan afasa kowa ya rasa. Akwai wanda kuma shi yake so abun ne kai wanda ka samun ka rasa. Shine burin gushewar wata ni'ima da Allah ya yi ma wani ta gushe daga gare shi, ko a rasa duka ko kuma ta dawo gare ka. To wannan hasada kenan. Hasada tana da matuƙar hatsari a cikin al'umma, kuma yana daga cikin cutan da idan Allah ya jarabce ka da mai irinta a cikin mu'amala, to baka da maganin da zaka masa. Domin in mutum yana maka hasada, in ka ɗauki wani abu ka bashi ma, to wannan abin ma yana tunanin ya zai yi ne ya cutar da kai da wannan abu. Ba nan mu karanta wa da ƙanin wani da ƙanin yake wa wansa hasada. Wan yana da gona yana neman taki, wan ya ɗauki kuɗi ya bashi don ya je ya sai takin, saboda tsaban hasadan da yake ma wan, ya yi amfani da kuɗin ya je sai maganin feshi, ya je feshe gonan shi, ya babbaka gonan wan. To da yake ita hasada mai shi take ci, da ya je ya feshe gonan, warin maganin da guban maganin ya shaƙe shi, kawai aka zo aka same shi ya faɗi ya mutu da goran feshi a goya baya. Kaga ba magana a ce wani ne ya zo feshe wa yayansa gona, a'a, shi da shi ƙanin shi ya feshe gona, domin gashi nan da famfon feshi a rataye a goya a bayansa, ga kuma litan maganin da ya so ya feshin gashi nan a wajen, ya mutu a wajen. So ita hasada, in mutum yana maka hasada, in ka ce ma wai dole kai kana so sai ka gamsar da shi, za ka yi ba wa kanka wahala, sai dai ka taya shi da addu'a kawai shi ne. Domin shi ne hasada yana jayayya da Allah ne, domin Allah shi ya ba mu wancan ɗin ni'ima, ya ba shi wannan abu, kai kuma kana ganin don me ya samu, kenan kana tuhumar waye? Kana tuhumar Allah. To hasada tana da mugun hatsari, shi yasa manzon sallama ya ce ita hasada tana cinye kyawawan ayyuka kamar yadda wuta take cin me? Take cin kirare. In aka samu kirare irin da ranin nan, aka je aka sa masa wuta, ka ga yadda yake toyi, yanzu yanzu za ka neme shi ka rasa, babu shi babu labarinsa. To haka hasada take cinye kyawawan ayyuka. Da haka mu zamo masu yarda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kasa ya ba mu ko ya ba mu ƴan uwanmu, mu taya su murna, mu taya su addu'a akan wannan ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ni'imta su da shi. Sannan kuma mutum wanda yake mai kyakkyawan hali yakan zamo bashashan, mutum ne mai sakin fuska, yana da bashashatul wajihi. Duk mutum komai iliminsa, komai malantarsa, komai abin da ake gani yake da shi na nagarta, in dai abusan ƙanƙarira haka yake, ba shi da sakin fuska, to ya samu illa ta wannan ɓangaren.